Atiku Abubakar ya yi kira da a dakatar da cin zarafin juna tsakanin magoya bayansa da Obidient domin ƙarfafa haɗin kai a jam'iyyar ADC. Rikicin ya fara ne tun bayan da Peter Obi ya shiga jam'iyyar ADC daga LP, lamarin da ya tayar da muhawara kan wanda ya dace ya riƙe tutar jam'iyyar ADC. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya shiga tsakani domin kwantar da hankula bayan ɓarkewar rikici tsakanin magoya bayansa da masu goyon bayan tsohon gwamnan Anambra Peter Obi. Rahotanni sun nuna cewa an fara samun saɓani ne kan tikitin takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa ta ADC a zaɓen 2027. Atiku Abubakar ya mayar da martani ne a shafinsa na X biyo bayan makonni ana muhawara mai zafi, musamman a kafafen sada zumunta, tun bayan da Peter Obi ya fice daga jam'iyyar LP zuwa ADC a watan Disambar shekarar 2025. Rikicin magoya baya ya fara ɗaukar sabon salo ne bayan da Obidient suka fara matsa lamba ga Atiku da ya goyi bayan Obi a matsayin wanda zai ɗauki tutar ADC, lamarin da ya jawo martani daga ɓangaren magoya bayan Atiku. Sai dai Atiku ya fito fili ya yi kira ga magoya bayansa da na Peter Obi da su rage zafafan kalamai, yana mai gargaɗin cewa cin zarafin juna na iya raunana haɗin kan jam'iyyar adawa. A wani saƙo da ya wallafa, Atiku ya bayyana rikicin a matsayin yaƙin cikin gida da zai cutar da muradun ADC da Najeriya gaba ɗaya. An rawaito cewa duk wanda ke zagin Obi ko Atiku ba ya yi wa jam'iyyar ko ƙasar fatan alheri, yana mai jaddada cewa APC ce ke amfana da irin waɗannan saɓani. Maganganun Atiku sun biyo bayan saƙon wani mai amfani da X da ake kira Everest, wanda ya zargi magoya bayan Atiku da raina Peter Obi. Daga baya wannan mutumi ya amince da iƙirarin Atiku, yana mai cewa idan aka dakatar da irin waɗannan kalamai, ADC za ta zama jam'iyya mai ƙarfi da za ta iya ƙalubalantar APC yadda ya kamata. Atiku Abubakar ya bayyana cewa haɗin kai kaɗai ne zai ba 'yan adawa damar fuskantar jam'iyya mai mulki, yana mai kira da a haɗa kai kan abin da ya haɗa kowa a wuri guda. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.